Kuskure sai Allah ya fitar da shi. Ya yi rayuwa tsawon shekarun da Allah ya ɗeba mar, da hi da matar shi suka hayayyafa, suka mutu, aka binne su, suna nan suna jira a tahi kiyama su koma. Dan Allah ka lissafa daga lokacin da annaba, ba ma daga lokacin da aka turo shi duniya ba, a'a, daga ranar da ya mutu zuwa yanzu shekara dubu nawa ne ko miliyan nawa, al'ummomi nawa aka yi jama'a? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Allah ka saka mu cikin kabari da rahamarka ya Allah. In ba dan annaba Adama annabin Allah ba ne wanda ya bauta wa Allah sau da kafa, kuma Allah ya masa rahama domin shine uban annabawa gaba ɗaya da hi da matar shi. Yanzu ka kaddara a ce waɗanda suka mutu suna kafirci tun daga wancan lokacin har yau ba a tada su ba, wanda bala'i suke ciki jama'a? Suna nan suna zaman jiran tsammani. Kuma idan an tahi kiyamar, maimakon su samu sauƙi, sai dai azabar da za ta biyo baya ta fi wacce za a saka, ma'ana azabar da za ta biyo baya ta fi wacce suka baro. Haka ne ko ba haka ba? Saboda Allah ya ce wala nuziqannahum min al'azabil adna, sai ce me? Dunal azabil akbar la'allahum yarji'una. Allah ya ce wallahi za mu ɗanɗana musu azaba ta kusa, ‘yar ƙaramar azaba kafin babbar azaba, ko za su dawo zuwa gare mu. Wala nuziqannahum min al'azabil adna duna al'azabil akbar la'allahum yarji'un. Jama'a, kuna fahimta? Muna fahimtar magana da kyau ko? So wannan na nuna mana musulmi ya daure ya dawwama a musulunci, kada ya kuskura wallahi wani abu ya wargaza masa addini. Allah ka tabbatar da mu akan addinin ka ya Allah. Da haka fihi khuliqa Adam, a cikinsa ne aka halicci annaba Adam. Wa fihi qubida, kuma a ran Juma'a Allah ya ɗauki annaba Adamu. Kaji wani ikon Allah. Ranar aka yi skeletonsa, faɗinsa 40, tsayinsa 60, aka busa masa rai. A ranar kuma Allah ya turo mala'ikan mutuwa ya ɗauke rai shi. Wa fihi qubida, ina fata an gane. Wa fihi nafkhatu, kuma a ranar ne za a yi busar ƙaho ran Juma'a jama'a. Yasa hadisi ya tabbata Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce duk ranar Juma'a ka lura zaka ga dabbobi sun yi fakare. Ka lura da kyau, in ma kiwo kake a gidanka, ka lura ran Juma'a zaka ga dabbobinka kamar ba su da lafiya, lafiyar su garau, suna jiran kiyama ne. Jama'a, ya lal ajab, inna lillahi, ya lal ajab. Dan adam bai ankara cewa za a iya tahin kiyama a ranar Juma'a, amma dabba tana me? Tana ankare. Ita fa idan kiyama za ta tahi, ce musu za a yi kunu turaba, ku zama ƙasa, shikenan magana ta ƙare. Sai fa in wata ta tunkuyi wata da zalunci. Annabi Muhammadu ya ce wallahi tallahi idan tunkiya kaza ta tunkuri tunkiya kaza ba tare da haƙƙi ba, to ranar kiyama za a saka waccar ƙaho, ita kuma waccan a cire mata ƙaho, a ce rama tunkurin da kika da ta miki. In ta rama, sai Allah ya ce kunu turaba. Su iya hisabun su kenan. Amma wallahi tare da haka Annabi Muhammadu ya ba mu labari, ya ce dabbobi ba su da nutsuwa a ranar Juma'a sai sun ga rana ta faɗi. Da haka ka lura, in kaji kake da su a gida kana kiwo, za ka ga ba su da warkajami a ranar Juma'a. Idan awaki ne, za ka ga ba su da warkajami. In tumaki ne, za ka ga ba su da warkajami. Duk abin da kake kiwo na dabba, wacce ta halatta a ci da wacce bata halatta ba, za ka ga ran Juma'a ba su da warkajami sosai. Me dalili? Saboda suna tsammanin wannan rana za a tahi kiyama. Sannan abu biyu ne dama, su suna ankara da wannan, sannan Allah yana jiyar da su ƙugi da ƙaƙaji da masifar azabar kabari. Na rantse muku da Allah, kafin na karanta wannan hadisin na san wannan hukuncin, a gidanmu akwai tiken dabbobi. Kasan gidajen ƙauye haka sai ko yanzu idan ka je, duk da cewa yanzu abubuwan sun lalace, za ga ga ɗakin ku a nan, ga tiken dabbobi a can. Haka ne.
Idan ma gari ya waye, iyayenmu sai sun yi shara, sun mai da kashin dabbobin ya koma asalin inda take yake, amma za ka.